Danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.
Fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Laraba, Laraba. Laraba, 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 Laraba. Laraba, Laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, Laraba, Laraba. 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 In aka yi maka laifi kai haƙuri, karkace za ka ɗau mataki. Ko ka yafe mutum in ya cuce ka, Allah yana gani a take. Mu ji tsoron Allah, mu san Allah yana ganin komai. Kai mai jifa ka dubi samanka, karkaji maka dawo.
Dama ji muka yi inna za ku koma ƙauye. Sai muka yi magana da shi cewar me zai hana Laraba ta dawo wurina da zama. Tunda dai ni ina cikin gari ko?
To ai dama da kai da kaya duka mallakan wuya.
Wannan dalilin ne fa yasa na ce ki dawo kusa da ni, saboda zuciyarki ta samu sanyi. Na san dole ne damuwa, duk wanda ya rasa uba irin baba.
Me haka kuma? Wanda yake faruwa shine ta samu matsala sosai, ta bugu ƙwarai da gaske a bayanta. Wanda sakamakon hakan lakata ta taɓu.
Ba kowa bace ta saka ki a cikin wannan mummunan yanayin da yake ciki, wannan yanayin da yake ciki na baƙin ciki, face ƙanwarki Laraba. Alamu duk sun nuna hankalinki ya tashi, zuciyarki yana bugawa sama-sama, domin kin ji na ce Laraba ce. Ƙwarai. Wallahi, Anti Salma, kaɗan kika gani. A cikin yanayin tsarin da na yi ma, ba haka na so abin ya kasance ba. Ba ke kaɗai na so a ce kin faɗi a wannan wajen kin samu lahani ba.
Wallahi tallahi har shi mijin naki.
Laraba, Laraba. Laraba, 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 Laraba. Laraba, Laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani.
Hayya Allah, ko ina mutum ya zauna kawai bacci sai kwashe shi.
Wallahi yaya, ai kai ɗin ne yaya baka bacci da wuri.
Ni wannan baccin, Allah ban san dalilin yin sa ba.
Ai ka san me ke hana ka bacci yaya, wayar ka mana. Wayar ka ai take hana ka bacci.
Wayata kuma?
Eh. Jiya fa ina kallon ka a falon nan yaya har ƙarfe 1:30 na dare chatan kake.
Ah, to, ki ce ido ma kika samun kenan.
A'a.
To idan ba ido kika samu ba ke mai kai ki har wannan lokacin baki bacci ba?
To ai yayi ni ina baccin rana, kai kuma kaga baka baccin rana.
Allah na gode ma. Wallahi kuma baccin nan na ɗauko shi mai daɗi. Wallahi kawai mafarki ne ya tada ni.
A'a.
Wa ina tafiya ina tuƙi kawai sai ga wani kare zai tsallaka. Kaɗan ya rage ni ɗauke shi. Wallahi to garin ɗauke kawai sai na farka.
To da ku an yi mummunan aiki. Ka buge kare kuma yaya.
Wallahi to ai Allah ne ya taƙaita ma kare ne dan da kare ce ai ba abin da zai hana ba zan kwashe ta ba.
Bari na koma ciki.
To.
Laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, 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 Laraba.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannu yaya.
Yawa sannu.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah wallahi.
Sannu anti.
Ah, Laraba, ina fa godiya Allah saka da alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske ba ni da bakin da zan ce miki na gode. Allah dai saka da alheri. Wannan kulawa da kike bayarwa a gidan nan ina jin daɗin ta.
Ai babu komai. Yaya, dama na ce, yaya ko ƴar babbar wayan nan ne yaya ni ma ka siyan min kaga waya ta ƙarama ce, ni ma in fara WhatsApp ko Bibo ce.
Ikon Allah. To ai Laraba a dai gidan nan ba waya ba abin da ya fi waya ma inda ikon ai miki shi aikin cancanta.
Amma sai dai kin san a yanzu in dai kina son wayar da take da speed mai sauri, sannan za ki sami network ɗinta yana da ƙarfi, to fa sai kin sai waya, babbar waya wacce take da aƙalla 4 gig 4G. Saboda haka ina ganin akwai wanda yake kawo min waya, ban sani ba ko yana ma, amma dai abin da za a yi, a ki cire, ki ɗau wayarta, sai ki cire sim ɗin, sai ki sa naki. Duk komai ma sai ki abin da zaki dai ta zama komai naki ne akai. Ita ran da Allah ya sa ta tashi a ga yanda za a yi.
Kai yaya, na ji daɗi wallahi.
Haka aka yi?
Allah yaya. Anti Salma ta yi dacen miji.
Ni ma ai dole in yaba da abin da Allah ya mun. Kuma ku abin naku ne kamar a jini. Wallahi kuwa ga iya zama da miji, ga iya tarairayar miji, ga shi kun iya zama ku yi wa miji kalmomin da zai manta da dukkanin halin da yake ciki.
Wayyo yaya.
Ga tsafta, ga iya girki. Yanzu ki duba ki gani fa, wallahi nan yar uwan taki, idan duk irin gajiya da na ɗauko, idan na zo na tarar da ta gyara min gado yadda ya kamata, ina kwanciya sai yanzu duk gajiyar nan ta kau.
Kai yaya.
To sai ga shi ke kuwa in kika ma gyara gadon kafin man Hausa yanzu ba gajiyar, na ce wannan abin sai ka ce.
Kai yaya, wannan irin ziga haka, kar ka fasa min kai.
Ai ba fasa kai ba ne, ai ya bangon ya kace ya zama dole. Kin gani? Wallahi. Ikon Allah. Bari in ɗan shiga ciki.
Tafiya za ka yi?
Ya, ina da ɗan.
Yaya.
Laraba, Laraba. Laraba, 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 Laraba.
Ta ikon Allah. Allah mun gode maka. Ina daɗa godiya ga Allah mahalaccin ni mahaliccin ki. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya yi wannan kyakkyawar halitta.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya azurta ni da kai a matsayin mijin aure.
Wato ina jin daɗin ganin ki a koda yaushe a cikin gidan nan. Wato ina jin daɗi duk lokacin da nake cikin wani yanayi na ɓacin rai idan na ganki a cikin gidan nan. Duk irin ɓacin ran da na ɗauko, idan na zo gida na ganki sai in ji gaba kiɗa. Na huce. Ina yi wa Allah godiya.
Ka san me? Wani lokacin sai ka ga ma'aurata kamar ana yaƙi. Ba zaman lafiya ko kaɗan. Da an gama soyayya a gida, an yi aure, sai ka ga maganan zama ma haka yanda muke ne da kai zaka ga ba sa yi. Ni kuma har Allah Allah nake ka dawo cikin gidan nan. Kai ma kuma da ka dawo zan ga farin ciki a fuskarka.
Ai wannan so ne, amma abin da ake kiran shi ƙauna. Kuma shi abin da yake jawo haka tun farko lokacin haɗuwa, idan aka ɓata gina al'amarin, to shine daga ƙarshe ake samun irin wannan abubuwan. Yanzu kamar ni lokacin da Allah ya haɗa mu da ke, ba ƙarya a cikin lamuran mu ni da ke. Da abin da yake na gaskiya shi nake miki, shi kuma nake gaya miki. Yau inda a ce na zauna na shishirga miki ƙarya, to duk lokacin da na zo ina zaune a cikin gida na ganki kin tunkaro ni, sai gabana ya faɗi. Daga faɗuwar gaban nan zan taka maka ma rasa abin da zan gaya miki, sai a waye gari na fara jin haushin ki. To irin wannan abubuwan su ne suke jawa ki ga An sami irin wannan akasin. Kuma ko ba komai ki gode wa Allah da Allah ya baki wanda ya san darajar mata. Domin kin san mu mutanen Warure, mutanen da suka san darajar mata, shi yasa Allah ya mu a tsakiyar birnin Kano. Can baya lokacin yaƙi, mu idan za a Kano za ta tafi yaƙi, to mu 'yan Warure mata ake sawa mu tare kar wani ya zo ya ci mutuncinsu. To wannan dalili shine yasa kika ga tamu ta zo ɗaya da mutanen Zaria. Saboda haka ina yi wa Allah godiya matuƙa da gaske. Amma fa wannan wankan gaskiya yau ya yi min. Ina fatan ma baki ɗora abinci ba, domin fa ni ganin ki ma yasa na ƙoshi.
A'a ba dai. Ka dai ci ko ɗan kaɗan ne.
A'a, sai dai ki bani ruwa kawai.
A'a, ni sai ka ci abinci, baka ci abinci ba ai hirar ba za ta yi.
To ba matsala. Bari mu ga. Ba ni sabon hoton ki yau. An ɗaya mai selfie.
Assalamu alaikum. Abokina.
Na ɗan abin nan. Yau ma shigo kamar. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi abokina bana jin daɗi.
Abokina, duk fa yawan tunanin-tunanin nan sai ka rage shi, saboda shi ita damuwa da kai in ka sata a ranka za ta iya haifar ma da wani abu. Shi ciwon baiwa Allah nan ba ciwo ne da za a ce yanzu zai warke ko in an jima ko gobe ba, abu ne da za a yi ta ɗawainiya da shi har Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen sa. Saboda haka wannan tunanin da kake zai iya taɓa rayuwarka, zai iya haifar maka da wata matsala wanda baka sani ba.
To ai ta damuwa ai dole ne in damu, Alhaji. Ka duba ba gaba naira miliyan 9 a cikin wannan tafiya. Ina na ga miliyan 9? Ai dole hankali na ya tashi. Ba ni da ita a aje, ba ni da dalilinta, ba ni da wajen wanda zan je in ce kawo miliyan 9 za a kai baiwar Allah nan asibiti. Kowa ka taɓa kuka. Kai fa da kai fa duk muke sabgar nan. Duk mutumin da zai ɗau miliyan 5 ya baka, yanzu ko 50,000 ba iya ɗauka ya baka. To, wace irin masifa ce wannan?
To, miliyan 9 inda ita da tuni ba a yi ba misali. To wannan abun shine zai sa ya haifar maka da matsala a kasuwancinka, a al'amuranka na yau da kullum. Saboda haka addu'a dai ita ce abin da za a riƙa bi, kuma Allah ya hore, Ubangiji ya ba ta lafiya.
Ai tafiya ce gaba ɗaya ba daɗi wallahi. Mu jagorancin ba mu ji daɗin yadda ya kamata mu ji daɗi ba. In ka je gida ba daɗi, kawai fa yanzu ta abinci ake. Karatun ma gashi nan kana gani nema yake gagarar al'umma. Wannan masifa, Ubangiji Allah ka mana ɗauki. Allah ya mana maganin abin da yake damu mu.
To duk da haka dai haka za a haƙura, ka rage yawan damuwa don Allah da Annabi. Ai ta addu'a. Allah zai kawo mafita insha Allah.
Kai Alhaji Sagir, sai ka riƙa maganar wai haƙuri za a yi. To kuma in banda abinka Allah na tuba, kai fa ka san halin da ake ciki, ina kasuwancin yake, komai ya mutu. Komai fa babu shi ba, kana gani a ofis ɗin nan duk inda na waiga na ga wani abu wanda in na ɗauka zai iya sa in zo mai a mota in ɗan sai kati, sai in ce a kawo min kuɗinsa. Gashi a hankali a hankali ofis dis sai ƙasa yake.
To duk da haka dai gaskiya addu'a ya kamata a riƙa, kuma a riƙa rage tunani, saboda shi yawan tunanin sai ya haifar maka da wani abu gaskiya.
Addu'a ana kan yi, a ci gaba da yi kuma. Wannan sun kawo kuɗin nan kuwa?
Sun kawo.
Kai ka ce bari zuwa kai.
A to ai wannan abun ka ai ba su wannan kuɗi ai ba kuɗi ne irin wancan ba.
Eh to kuma dai mutum ai ya rage.
Ba da zan kawo maka.
Ba ka zo da su ba?
A ban taho da su ba. Suna ofis.
Abokina ba ka san taɓa kuɗi.
A to kai ma kake ƙin taɓa bare ni. Kai da ya zama dole ma yanzu kai ka nemi kuɗi saboda wannan
Kai ka san in akwai wallahi sai na taɓa su.
A na sani ma.
A to amma kai ga su da akwai Alhaji Umar nan ma ka ƙi zuwa. Kana ga bayanan ka na ofis kowa ya je.
A ni na gaji da zuwa ne. Wani a ɗaga wannan bai je ba. Allah ba ta lafiya.
Amin ya Allah. Wallahi kaga ka ɗan sa na ɗan ji daɗin jiki.
Alhamdulillah.
Kai, masha Allah.
Laraba, Laraba.
Laraba, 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 Laraba.
Sannan ta Salma. Ta Salma, ina da son kyautata miki. Amma ba idan mutane. Amma idan muna tare ne da ke, ba ni da burin da ya wuce in dinga faɗa miki gaskiya. Domin fa kin san fa ƙarya haramun ne. Kin sani ai ko? Anti Salma kenan. A cikin tsare-tsare na, na kamo hanya tsari na biyu bayan wanda na aikata a yanzu. Ina so in yi amfani da duk wani dama da 'ya mace take amfani da shi domin ta ga ta mallaki zuciyar ɗa namiji. Duk da yake kin san ƙanwar taki a can a can. Anti Salma, ina tabbatar miki da zan yi amfani da duk wani dama ta, duk wata rangwaɗa ta, da duk wani farina da kika sani, domin na ga na mallaki mijinki a cikin gidan nan. Wallahi sai na auri mijinki. Kar ki taɓa tsammanin zan auri mijinki ne domin in sama miki farin ciki, ko kuma shi ɗin ma zan aure shi ne domin in sama masa salama. Kina gaya wa zuciyarki haka, to tabbas kin yaudare shi. Domin ban zo gidan nan don sama muku salama dukanku ba. Wallahi tallahi na zo cikin gidan nan ne in tarwatsa duk wani farin cikin da kuka taɓa tanada tun daga farkon rayuwarku har yanzu nan. Zan yi amfani da duk wani yanayi na in ga mijinki ya fara ƙyasa ni. Tukunna mu kai ga matakin aure. Mu aure akan idonki. Duk wani abin da kuke tunanin kun mallake shi ko kuma kun je kun ƙwato shi a wajen mahaifina, da sannu a hankali sai na karɓe komai a cikin gidan nan, na bar ku konko. Bayan na gama mallakan komai, ina tabbatar miki zan fara saitawa mijinki hanyar gangara inda zai faɗi kamar yadda mahaifina ya faɗi. So yake in ga ana fidda gawan ku ɗaya bayan ɗaya a cikin gidan nan kamar yadda aka fidda gawan mahaifina a kan idona. Ba zan taɓa in manta da ranar nan ba. Wallahi Anti Salma, sai kin mutu. Ke da mijinki kamar yadda kuka yi sanadiyyar kashe mahaifina. Oh, ana so in shiga mummunan yanayi. Daga yau aikina zai fara a gidan nan.
Laraba, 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 Laraba.
Ya za ki nuna ki ce waya ce matata? Ke me yasa kin sa mun idanu ba akan abubuwa na?
Wallahi yaya, ba sa ido ba ne. Ni fa in ni ce matarka, wallahi yaya, duk duniya ba ni da kishiya da abokiyar gabar da ta wuce wannan wayar taka.
To Balaraba, idan ke kin raina abin da kike mana, mu ai ba mu raina ba. Kusan duk wani abu da ya kamata a ce kina yi wanda shari'a ba ta ke ta shi a cikin gidan nan ba, ai kina yi. To kuma me kuma zaki mu? Wallahi ni in dai dan tani ne, wallahi duk abin da kike yi na gode, Allah saka da alheri. Ni fa duk wani abu da nake samu a tattare da matata lokacin take lafiya lau, wallahi tallahi har yanzu ni ban ga wani canji ba.
Komai da komai?
Ban gane me nake nufi ba.
To ai na ji ka ce abin da matarka take maka ita ma.
Ka san abin da baka gane ba? Har yanzu ka gagara bambance Larabar can da ka sani a baya da Larabar da take nan a gabanka a zaune.
Ina zuwa ne, zan ɗan yi wani abu ne nan kayan. A tsaya mana. Iska. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Ni za ka kawo hauka? Yarinya zuciyarmu tana yawo akan ta, ka zo ka ce za ka zo kawo wata magana.
Laraba, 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 Laraba. Laraba, Laraba. Bikin wata duniya, bikin wata lahira, in kana da rai ka ji mamaki. Tashin wani, mutuwar wani, motsin wani, faduwar wani. Laraba, Laraba, Laraba. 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 In aka yi maka laifi kai haƙuri, karkace za ka ɗau mataki. Ko ka yafe mutum in ya cuce ka, Allah yana gani a take. Mu ji tsoron Allah, musan Allah yana ganin komai. Kai mai jifa ka duba samanka, karkaji ya yi maka dawowa. Duniya bi ta sannu a hankali.